Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Da alaman Niger nan da ba jima ba zan mu fara sai da uranium kinmu, ba uranium kin da muke faɗa da shi da Orano ba, da wani kamfani daban. Sannan kuma Burkina Faso ta hana hidda dabbobi ga ƙasashe makwabta ko kuma daga ma Burkina Faso. Wasu labaru suka ce Cote d'Ivoire suna nan yanzu wai hukuma tana neman ta ina za a sama ma musulmi dabbobin layya. Kenya da aka yi babban taron Afirka da Faransa da shugabanni fiye da 30 da suka halarta, amma 'yan Kenya suka yi to zanga-zanga, suka ce ina Kaftin Ibrahim Traore, da sauran labarun ƙasashenmu. Farko labari daga Niger, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya haɗu da President Director PDG na group da ake kiranta Global Atomic, kamfani ne na ƙasar Canada wanda yake haƙo uranium kuma yake kasuwancin uranium. Wannan su ne aka ba su lasisin haƙo uranium a wurin haƙo uranium da ake kiran shi Dasa a cikin Niger, ba kenan wajejen Cominak ba. Shi daga bakin shi PDG kin ya ce sun zo ne su tantamna tare da Prime Minister, kuma wannan shine taro na biyu da suka yi a cikin wata 6 kawai don su ƙara kamawa a ci gaba da haƙo uranium kinan a wajejen Dasa. Wuri ne ya ce yana da ma'aikata fiye da 700, wuri ne da ya ce sun yi clinic, asibiti wanda take kula da mutane ma'aikata a da kuma mazaunan wurin. Sannan kuma ya ce suna didibawa ne ya ne kenan za su ƙarfafa wurin haƙo uranium da tallata shi a Niger. Alhamdulillah, a ce yanzu bayan faɗace-faɗacen da muka gani ana ta yin shi tare da Orano a harkan Cominak, mu gani yanzu su wannan group Atomic, wanda kuma su ne suke ma tafiya da Someda, kamfaninmu na Niger na haƙo uranium, wanda wannan kamfanin yana riƙe yana ga da kusan kashi 80, Niger tana da kashi 20. To da fatan zan mu gani nan da nan an dawo da haƙo uranium kuma da saida shi cikin mutunci, cikin farashi wanda yake amfana ƙasarmu Niger. A halin da muke ciki na economy na yanzu nan Niger, muna buƙatar mu fara saida ma'adaninmu da farashi mai kyau don mu kama mu bunƙasa ƙasarmu. Daga Kenya da aka yi babban taro na ƙasashen Afirka da ƙasar Faransa, wanda muka ga Emmanuel Macron ya hito ya yi wasu ta soki burutsu da yawa bayanai da hamma magana, ya ce yana son 'yan Burkina da Mali da Niger. Na yi wani bidiyo na musamman na taron nan na Faransa Afirka da aka yi shi a Kenya, ku je ku bibiye shi, ku kalli bidiyon musamman na wani abu. Amma abin da ya faru na zanga-zanga, 'yan ƙasar Kenya matasa da yawa suka hito suna ta zanga-zanga na cewa Macron ya tashi ya tahiyansu, na cewa su ba su yarda da wannan siyasan da shugaban ƙasansu yanzu shi ma ya koma ya ba da kanshi ga Turawa. Mun gani ya je ya ba da kanshi ga Amurka, yanzu kuma ya zo ya ba da kanshi ga Faransa. 'Yan Kenya suka hito dubunnansu a cikin hanya, suke cewa a wannan taron an ce taro ne wanda akwai fiye da shugabanni 30 na Afirka. Suka ce amma ba su gani Ibrahim Traore ba, ba su gani General Assimi Goita ba, ba su gani General Tchiani ba. Matasan Kenya suka ce duk taro in dai yau da Afirka ne ake yin shi, in babu wa'innan shugabannin ko babu representant su, 'yan Kenya suka ce wannan taro ne na Turawa, ba taro ne da a kawo ma continentin Afirka amfani fa. Ku diba yadda matasanmu na Afirka yanzu duka suka waye na cewa sun san taro duk girman shi ba shi da amfani, amma kuma sun san da cewa tafiya na AES, wannan mutane ne a Kenya nesa daga AES suke yabawa, suke cewa in dai ba su gani ba ko Ibrahim Traore ko General Tchiani ko General Assimi Goita, in dai ba su gansu a taro ba, taro ne da bashi da amfani. Wannan yake tabbata mana da cewa tafiyar mu ta AES tafiya ce ta kirki, ko mu kama ma sojawan mu, ko muna fatan ƙasashen mu da shugabannin mu na Afirka su san yadda za su riƙa zuwa taro mai mahimmanci wanda zai riƙa kawo ma ƙasashen mahimmanci, ba irin taron nan ba wanda kawai taro ne an zo an zamna an rubuta wasu abubuwa wanda ba su da amfani, tunda duka alƙawalin da Macron ya yi ma Afirka yau, shi shekara mai zuwa zai bar mulkin Faransa, ina ga 2027 ko idan dai ina tune. To in ya tahi, sabuwar hukumar da za ta zo tana iya canza duka wannan abun. Kenan ba wani taro ba ne wanda a gaske zai kawo mana abun kirki, taro ne na show wanda Faransa mutuncinta ya zube, musamman ma Afrique de l'Ouest suka yi tunani su yi wannan taron don su nuna ma duniya kaman har yanzu suna da ƙarfi, ko malheureusement wasu shugabanninmu ne na Afirka suka ba su wannan dama. Idan mun dawo Niger, General Salifou Mody yana tour a cikin Niger, ministan tsaron ƙasa. Muka gani ya isa a Tawa. Cikin ziyarce-ziyarce, bayan ya yi ziyara a kan daban-daban, har ya yi ziyarce-ziyarce wurin gine-gine da ake yi na sojawa, ya ziyarci kuma sojawa wanda suke tsaron hanyar.
Pipeline, kamar kenan bututun man fetur wanda yake hidda petrol namu na Niger. Ziyara ce wanda shi ministan tsaron ƙasa yake yi gaba ɗaya a cikin ƙasa don ya gani kuma don ya jinjina ma sojawan mu matasa a cikin daji. Muke yi ma General Salifou Mody gaisuwa da wannan ƙoƙari, kuma muna gani duka lokaci zuwa lokaci manyan sojawanmu suna shiga cikin daji su ƙara gani da kansu abubuwan da yake faruwa, su saurari sojawa da suke cikin daji me suke buƙata, kuma sannan sojawa manya su ƙara ma wayannan sojawan na daji ƙarfi, kuma su tattauna da su don su kawo musu duka abubuwan da suke buƙata. Masha Allah, kuma sai mu ci gaba da fatan insha Allah Nijar ke mu kullum mu gani tsaro ya zo a cikin duka faɗin Nijar 100%. A ƙarshe, daga Burkina Faso suka hiddo bayani satin da ya wuce na cewa sun hana a hidda dabbobi daga Burkina Faso. Har ma akwai 'yan kasuwa wanda a da an ba su lasisin hidda dabbobi ga ƙasashen AES. A wannan lokacin hukumar Burkina Faso ta ce masu lasisin nan yayi expire, in suna so su je su sake neman lasisi don su hidda dabbobi ga ƙasashen AES, kenan ga Mali da Niger, su je su sake tambayan izini, suna da sati guda. To aka hido bayanai tun da gidan wasu talabijin kin Cote d'Ivoire suna koke-koke, suna cewa kamar Burkina Faso a lokacin nan ta takura musu ne, ta matsa musu. Nan tambaya ga ku mutane da kuke Cote d'Ivoire, da gaske ne kun fara ganin kamar alamun cewa tsada dabbobi za su yi alayya ko kuma za su yi ma wahala, tunda wahalar su ita ce tsadan su, a sababin na cewa Burkina Faso ta hana a hita da dabbobinta? Sai ku tabbatar mana da wannan bayani ko mutanenmu na Cote d'Ivoire, amma a yi gaskiya cikin commentaire, ka aje kowa riƙa faɗin son ran shi. Ƙarshen labarunmu kenan na yau insha Allah, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Kan mu manta mu ci gaba da yi ma matan Niger gaisuwa da jinjina na biki da aka yi jiya ranar 13 ga wannan wata na Mai na Journée de la Femme, wanda mun gani Premier Minister da sauran ministori da kansu a ofisoshinsu sun jinjina ma mata, sun musu godiya, kuma sun ci gaba da yi musu alƙawarin ƙara hulɗa da ba su haƙƙinsu. Har muka gani babban taro da aka yi shi a Mahatma Gandhi a Niamey wanda aka girmama mata. Mata su ne ginshiƙin tafiya, mata su ne adon tafiya. Muna gode ma duka matanmu na Nijar wanda suke ba da ƙoƙarinsu, ko ma'aikatan ko kuma a fami ko kuma manoman cikin gari da cikin ƙauye. Allah ya ƙara kare ku, Allah ya muku albarka insha Allah. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya samu dace.